A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe domin ci gaban rayuwar mu gaba ɗaya. Allah shi datar da mu. Ga masu buƙatar magani, kamar yadda muka faɗa, za su tuntuɓe mu a duk inda suke, za mu tura musu magani cikin yarda Allah. Masu neman ƙarin bayani ma haka. Muna fatan Allah shi datar da mu. Menene amfanin aya da kunun aya a jikin ɗan adam? Wannan buƙata ce taso kuma muke so mu gaya muku domin ku san menene amfaninta. A da an ɗauki aya wata abu ce ta ƙwalama, ta a tauna ta a ji daɗi garɗi, ko kuma a soya ta da siga domin yara su ci in za su tafi makaranta. Kai har ya zo ana yin gumbar aya, a yi gumba ta aya. Ba kasafai ake sanin menene amfanin nata ba. To aya tana da amfani, tana da sinadarai masu ɗumbin yawa a cikin mutum. Sinadaranta ma suna da yawa. Macen da take son ta samu ruwan nono, ta riƙa shan kunun aya, ta yi kunun aya kawai ta riƙa sha. Ta riƙa shan kunun aya. Ga namijin da yake buƙatar ƙarin ruwan maniyyi, to ya samu garin aya. Idan ya samu garin aya kamar gwangwani guda na madara, ya samu ruwan kwakwa ya dama ya riƙa sha. Zai ga mamaki cikin yardar Allah. Idan mutum yana fama da dattin ciki da ko tsutsa ciki, ya yi kunun aya, a yi masa kunun aya ya ɗan riƙa sha kaɗan kaɗan ba da yawa ba. Zai samu lafiya a hanjin shi, stomachs ɗin shi za su wanke gaba ɗaya. Aya tana da amfani a jikin mutum. To wannan amfanin kunun ayan shi muke magana, amfanin da zai maka. Kawai ka samu uwar gida ta saffafa kunun aya a riƙa yi maka shi kana sha jidin wala wani rigakafi ne a jikinka. Wanda abin da za mu ba iya abin da za mu faɗa akan abin da yake buƙata na jikinka, abin da aya take so ta yi amfani da shi a jikinka. Yana tsinka jini, yana wanke jini. Kunun ayan nan da kuka gani, sai dai kar a sa sukarin irin wannan abin da ake cewa suga suga, a samu suga daidai a riƙa sawa. Kunun aya yana da matuƙar muhimmanci jikin ɗan adam. Saboda haka daga yau ka je ka auno aya a wanke a riƙa yi maka kunun aya. Za ka samu lafiya, idonka zai riƙa haske, bakinka akwai wanda suke fama da amosani mai fitar gwari a baki, in kana amfani da kunun aya zai daina. Ka jarraba ka gani. Idan ka jarraba ka ji daɗi, ka sanar da wasu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.